Ai ko da ɗan da ka haifa, ba ko da yaushe ne zai zamo kana masa faɗa ba, musamman wanda ya riga ya mallaki hankalin kansa. Akwai lokuta da dama wanda faɗa baya aiki, nasiha ita take yi. Amma in ka zamanto mai yawan faɗa ga masoyiyarka, ko da yaushe kai mata faɗa, ko da yaushe, to fa za ta kai matuƙar ƙurewar da za ta iya jin cewa ba za ta ɗauka ba. In ma ba ta rabu da kai ba ko ta tanka maka, to zai sa ta dinga maka wasu abubuwa da za ka tabbatar cewa eh, lalle ta rena ka. Wannan kuma kai ka jawo kanka. Da fatan in muna yi ma abota sauraron wannan tasha ta Hula da Kallabi, muna muku marhabun laidin. Barkanmu da sake saduwa. Idan kana irin waɗannan abubuwan, masoyiyarka za ta rena ka. Kamar yadda muka riga muka sani, a harka ta soyayya tsakanin masoyi da masoyiya ko miji da mata, duk irin waɗannan abubuwa suna iya kasancewa a tsakaninku. Domin kai namiji a koda yaushe ana ɗaukar ka a matsayin kai ne shugaba, kai ne jagora, kuma kai ne wanda kake da cikakkiyar fawa 100% a kan lamuranku tsakanin kai da ita, ko dai na zamantakewa auren ko kuma na harkar soyayya. Ya kamata a ce ka zama wani ginshiƙi ne, abun koyi, abun ɗaukar darasi a wurinka, ba ka zama kai kuma kai za a dinga nuna wa hanyar da za ka bi ba ko kuma abin da ya dace ka yi. Sau tari akwai wasu mazaje da suke yin wasu irin halaye wanda yake sa masoyansu ko kuma matansu su raina su. Wannan halaye muna raina su, muna ganin kamar ba wasu abubuwa ba ne, amma a kwana a tashi idan har kana irin wannan ɗabi'un ga masoyiyarka hususan, to lalle kuwa za ta kai ga yadda take ganin girmanka da yadda take son ka, zai zamo ta rena ka. Idan ma ba za ta iya rabuwa da kai ba, to haƙiƙa soyayyar taka ba za ka ji daɗin ta yadda ya kamata ba. Za mu zayyano su ɗaya bayan ɗaya domin mu ji mu kuma gyara idan ma muna irin wannan halayya, domin ba hali ne mai kyau ba kuma bai dace da kai a matsayinka na namiji ba kuma ka dinga yi wa masoyiyarka. Na farko shine zargi. Idan kana soyayya da masoyiyarka, kuna son juna, to babu abin da ya kamata ya zamo tsakaninku illa gaskiya da gaskiya. Ba zancen ɓoye-ɓoye ko menene, ku yi shi a fili tsakanin kai da ita. Kar ta zarge ka, kar ka zarge ta. Amma matuƙar ka zama mai yawan zargi a kanta, to haƙiƙa idan ma abin ba haka ba ne, to kaga wannan shine zai ƙara tabbatarwa da cin mata da cewa kai ba cikakken namiji ba ne wanda zai iya ɗaukar lamura ko kuma ya iya jagoranci. Dole wannan abun zai sa ta rena ka. Hali na gaba wanda shi ma kan jawo mace ta rena namiji ko kuma masoyiyarka ta rena ka, idan ka kasance ka zama mai kwaɗayin abin hannunta, ma'ana ko da yaushe kana nema ta baka ne, ba kai ka bata ba. An san cewa ihsani tsakanin masoya ba wani abu ba ne, ko kuma idan ka ci abin hannunta wani lokaci, wannan ba wani abu ba ne, amma kada ya zama ɗabi'a a gare ka ya kasance ko da yaushe kana ɗora mata wasu nauye-nauye don ganin tana son ka, kana ganin cewa zai wuya ka tambaye ta wani abu ta hana ka, har wani lokacin ma ka sa ta ta shiga taskar da ba ta ba. Wannan hali yakan sa mace ta rena namiji, ta rena ka kwata-kwata. Ya kamata idan kana yi ka daina. Wani halin kuma wanda yake jawo mata ko kuma masoyiyarka ta rena ka shine ka zamanto mai yawan faɗa da ya kamata da ma bai kamata ba. Ya zamance kai kawai ko da yaushe da abin da ya kamata a yi faɗa da wanda ma ba faɗa ba, ya kasance kai kana faɗa. To ka kawai tana son ka, za ta yi haƙuri da irin abin da za ka yi mata. Ai ko da ɗan da ka haifa, ba ko da yaushe ne zai zamo kana masa faɗa ba, musamman wanda ya riga ya mallaki hankalin kansa. Akwai lokuta da dama wanda faɗa baya aiki, nasiha ita take yi. Amma in ka zamanto mai yawan faɗa ga masoyiyarka, ko da yaushe kai mata faɗa, ko da yaushe, to fa za ta kai matuƙar ƙurewar da za ta iya jin cewa ba za ta ɗauka ba. In ma ba ta rabu da kai ba ko ta tanka maka, to zai sa ta dinga maka wasu abubuwa da za ka tabbatar cewa eh, lalle ta rena ka. Wannan kuma kai ka jawo kanka. Da fatan in muna yi ma za mu daina. Sai wani halin na gaba wanda yake jawowa ka ga masoyiya ta rena masoyinta shine wato rashin cika alkawari. Alkawari da muke ganin sa babban lamari ne a rayuwa, kuma ba wai masoyiyarka ba ma, ko yaro ne ƙarami ka dinga masa alkawari kana karyawa, kana masa alkawari kana karyawa, to lalle zai rena ka. Balle kuma wanda ka gan shi da haƙorinsa 30. Ya kamata a duk lokacin da za ka yi magana ka ɗauki alkawarin da ka san cewa za ka iya cika shi. Idan ma kuma ka ɗaukan ka ga ba zai iya yiwuwa ka cika shi ba, to kai saurin hanzarin kawo a wato uzuri yadda za a san cewa eh, ba wai kai shi da gayya ba ne. Amma in har ka bari masoyiyarka ta fuskanci cewa wata ɗabi'ar ka ce wannan ta yin alkawari ka kuma saba, to wannan ma zai iya sawa ta rena ka kwata-kwata, ba shi da amfani. Ya kamata in muna yi mu daina. Wani halin da kan jawo masoyiya ta rena masoyinta, takurawa. Takurawa tana da cin rai, tana da wato raɗaɗi a zuciya, musamman Ga 'ya'ya mata wanda a koda yaushe suna da wani lokaci da suke buƙatar sarari, suke da buƙatar keɓewa da ƙawayensu ko wasu abubuwa. Idan ya kasance kai koda yaushe ka zama cingom, kullum kana nanike, kana bibiya, kana takura ta, wannan hali shi ma yana da gundura, zai iya sawa da irin sanda take maka kaga ta rena ka. Wanda kuma aka ɗauko hanyar reni tsakanin masoya, to ka tabbata cewa soyayya ta shiga walagigi, sai dai Allah ya kare. Sai wani halin shi ma yana ɗaya daga cikin halayya da take sawa masoyiya ta rena masoyinta. Ka kasance ko da yaushe kai kana yawan tuhumarta, yana saurin jawowa ma gaba ɗaya soyayya ta wargaje, ta kama gabanta. Yawan zargi ba shi da amfani tsakanin masoya. Idan ma da akwai wani wato alamu na tambaya, akwai hanyoyin hikima da ake bi domin a daidaita lamarin ko a gano gaskiya. Amma in ya kasance ɗabi'ar ka ce kai, ko don tsananin kishinka, ko kuma don ganin wani abu daban, ko kai don rashin, to ba ma yadda za a yi kana mace soyayya ta gaskiya a ce kai baka yarda da ita ba. Kai kanka ba za ka ji daɗin soyayyar ba. To idan ya zamanto ya zama halinka har ya kasance ta gane cewa kai a koda yaushe kana da zargi, kana da tuhuma, to wannan abun wata rana zai sa ta botsare ma, kaga cewa eh lalle yanzu maganar da kake ko zargin da kake yi ya tabbata gaskiya. Wani lokacin takura ce take sawa ta botsare, kaga ta rena ka gaba ɗaya, abinda ma kake zargin ya kasance ta nuna ma haka ɗin ne. Kaga irin wannan soyayya dole ta wargaje, ta kama gabanta. Ya kamata masoya mu gane cewa idan kana tare da masoyiyarka, to akwai abubuwan da dama wanda ba ta hanyar takurawa ko zargi shine zai kawo ƙarshen su ko zai fitar da gaskiya. A'a, ana biyowa ta hanya ta hikima domin a gano gaskiyar. Tuhuma da zargi ba shi da amfani a harkar soyayya, baya kwantar da hankalin masoyan gabaki ɗaya. Sai abu na ƙarshe shi ma, wanda shi ma yana saurin sa so masoyiya ta rena masoyinta, shine wato hali irin na kunyatarwa. Taƙamar cewa kai masoyiyarka na ƙaunar ka, ko kuma ka ɗauki abin kamar wasa ne, ya zamanto kana da hali na irin gwasalewa ko ka kunyatar da ita a gaban taro ko a gaban jama'a ko a gaban abokanka don taƙama cewa masoyiyarka ce. Domin namiji akwai wasu mazan masu irin wannan halin, ko da yaushe su a cikin barkwanci suke, barkwancin nasu kuma yakan wuce ka'ida. Akwai lokaci da zaka yi wani barkwancin, ka faɗi magana, ka gaya wa mutum magana, kana tunanin cewa ba magana ce mai ciwo ba, amma magana ce ta musgunawa, magana ce ta cin zarafi ko kunyatarwa. Ƙarshen ta zaka faɗa mata magana da za ta ji kunya a gaban waɗanda bai dace ba. To idan kana da irin wannan halin, ya kamata ka daina, ba shi da amfani. Idan kuma baka daina ba, to lallai za ta rena ka. In ko ta riga ta rena ka, to magana ta gaskiya ta dawo kamar da ba zai yiwu ba. Domin Hausawa na cewa mutunci madara ne, idan ya zube baya kwasuwa. Da fatan za mu tara a gaba domin samun makamantan bidiyo irin wannan. Mu huta lafiya.